Faransa da wasu ƙasashen duniya na shirin amincewa da ƙasar Falasɗinu a taron ƙoli na Majalisar Ɗinkin Duniya. Putin ya shawarci a tsawaita wa'adin yarjejeniyar kawar da makaman nukiliya tsakanin Rasha da Amurka da shekara guda. Harin bama-bamai ta sama ya yi ajalin gwamman mutane a iyakar Pakistan da Afghanistan. A Litinin ɗinnan Faransa da wasu ƙasashen duniya za su amince da ƙasar Falasɗinu a ƙoƙarin ƙara matsa lamba ga Isra'ila a yayin taron ƙoli na shekara-shekara na Majalisar Ɗinkin Duniya da za a buɗe a birnin New York, wanda yaƙin Gaza zai kasance babban jigo da za a mayar da hankali a kai. Wannan mataki na amincewa da kafa ƙasar Falasɗinu mai cikakken 'yanci tsari ne da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya jajirce a kansa dangane da makomar warware rikicin Gaza ta hanyar kafa ƙasashe biyu. Shugaban na Faransa ya kuma shelanta cewa da akwai wasu ƙarin ƙasashe da za su bi sawu na amincewa da ƙasar ta Falasɗinu a Litinin ɗin nan, ciki har da Andorra da Belgium da Luxembourg da Malta da kuma Saint Marin. Sai dai daga nata ɓangare Jamus na jan ƙafa wajen bin sawun ƙasashen a nan kusa, yayin da a jiya Lahadi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sake nanata cewa mafarkin kafa ƙasar Falasɗinu ba zai taɓa cika ba, tare da yin barazanar faɗaɗa mamayar gaɓar yamma da kogin Jordan. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ba da shawarar tsawaita wa'adin yarjejeniyar kawar da makaman nukiliya ta New START da shekara guda, wadda Moscow da Washington suka kulla kuma ke kawo ƙarshe a watan Fabrairu na shekarar 2026 mai kamawa. Mr. Putin ya ce a shirye Rasha take bayan ranar 5 ga watan Fabrairu na 2026 don ci gaba da mutunta tanade-tanaden yarjejeniyar, musamman ma rage yawan samar da sinadaran nukiliya, kafin daga bisani bayan nazarce-nazarce ɓangarorin biyu su yanke matsaya kan ɗorewar yarjejeniyar. Haka zalika shugaba Putin ya ce ya yi imanin cewa wannan mataki zai yi tasiri idan Amurka ta ba da haɗin kai, sannan kuma ta kaucewa ɗaukar matakai da za su kawo cikas ga ƙa'idojin da wannan yarjejeniya ta New START ta shimfiɗa. 'Yan sanda da majiyoyin tsaro a Pakistan sun ba da rahoton kisan akalla mutane 23 sakamakon wasu hare-hare ta sama da aka kai a wani yanki da ke lardin Khyber a kusa da iyakar ƙasar da Afghanistan. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ambato wani babban jami'in hukumar 'yan sandan Pakistan na cewa jiragen sun auna gidaje uku, sai dai bai yi ƙarin haske kan waɗanda ake zargi da kai wannan mummunan hari ba. Sai dai wani ɗan majalisa daga ɓangaren 'yan adawa ya zargi sojojin Pakistan da kai samamai cikin dare a ƙarƙashin wani shiri na yaƙi da 'yan ƙungiyar TTP mai ra'ayi irin na 'yan Taliban, amma har kawo wannan lokaci babu wani bayani a hukumance daga ɓangaren gwamnati da kuma rundunar sojin ƙasar ba. Masu aiko da rahotanni sun ce kimanin mutane 2,000 sun taru a wani birni da ke makwabtaka da inda aka kai ƙazamin harin domin nuna ɓacin ransu a game da wannan lamari. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. An kama wani ɗan ƙasar Afghanistan mai shekaru 47 a maraicen jiya Lahadi a arewa maso yammacin Belgium kan zarginsa da daɓawa mutane uku wuƙa, ciki har da tsohuwar matarsa, kamar yadda mai shigar da ƙara na West Flanders ya sanar a Litinin ɗin nan. Binciken farko da aka gudanar a game da wanda ake zargin sun nunar da cewa da yammacin jiya Lahadi ya kai wa wani mutum mai shekaru 45 hari da wuƙa, sannan kuma ya faɗawa tsohuwar matarsa mai shekaru 43 kafin daga bisani a tsinci gawarwakin mutanen biyu. Har wa yau mutumin ya sake daɓawa mutum na uku wuƙa tare da hallaka shi har lahira a lokacin da 'yan sanda ke farautarsa kafin su danƙe shi da misalin ƙarfe 11 na dare a wata tashar jiragen ƙasa. Kafin aukuwar wannan lamari dama kotun Belgium ta yankewa maharin hukuncin ɗaurin talala na shekara guda a ranar Alhamis ɗin da ta gabata saboda samunsa da laifin cin zarafin iyalai da kuma dangi. Wani na hannun daman shugaban ƙasar Djibouti Ismail Omar Guelleh, wanda ke kan karagar mulki tun a shekarar 1999, ya sanar da yin murabus daga gwamnati saboda abin da ya kira koma bayan dimokuraɗiyya da kuma gudanar da mulki cikin rashin adalci a 'yar ƙaramar ƙasar da ke yankin ƙahon Afirka.
A lokacin da yake sanar da matakin, Alexi Mohammed da ke riƙe da mukami a cikin gwamnati tun a shekarar 2015 ya ce taɓarɓarewar dimokuraɗiyya da rashin gaskiya da adalci wajen tafiyar da tattalin arziki da kuma ƙin sakarwa hukumomin gwamnati mara don gudanarwa cikin 'yanci da ma tafiyar da al'amuran ƙasa a ɓoye su ne manyan dalilai da suka ingiza shi domin raba gari da gwamnatin ta Jibuti. Haka zalika, Alexi Mohammed mai shekaru 77 a duniya ya kuma ce shugaba mai ci na yunkurin kwaskware kundin tsarin mulki wanda ya haramta masa sake neman wani wa'adin mulki a zaɓen shugaban ƙasa da aka tsara gudanarwa a 2026 saboda shekarunsa sun zarta 75 kamar yadda doka ta tanadar. Tun dai a shekarar 1999 ne Ismail Omar Guelleh ke kan gadon mulkin Djibouti da ya gada daga Hassan Gouled Aptidon, wanda ya jagoranci samun 'yancin kan ƙasar daga Turawan mulkin mallakan Faransa a shekarar 1977. Ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
To an gaishe ka Muhammad Tijjani Hassan wanda ya fassara kuma karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau za ku ji cewa a jamhuriyar Nijar malaman makaranta 'yan kwantaragi ne suka tafi ritaya ba tare da sun samu aiki na dindindin ba kamar yadda suka buƙata. Muna tafi da shirin labarin wasanni da shirin noma da raya ƙasa. Za ku kuma iya sauraron mu kai tsaye a shafukan sada zumunta na Facebook da YouTube ko kuma tashoshi gidajen rediyo abokanin hulɗar DW. Amma yanzu za mu fara daga Najeriya, inda dubban ƙungiyoyin mata ne suka yi maci a Abuja domin gabatar da buƙatar su ta neman ƙarin kujerun da za su takara don samun mukamai a siyasar Najeriya da suke koke an bar su a baya sosai. Suna wannan ne a daidai lokacin da ake zaman sauraron jin ra'ayin jama'a kan gyare-gyaren da za a yi wa kundin tsarin mulkin Najeriya. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Irin yadda ƙungiyoyin matan suka yi tattaki kenan suna rera waƙoƙi da takensu Abuja, hedikwatar gwamnatin Najeriya, domin gabatar da wannan buƙata tasu saboda koma bayan da suke fuskanta a siyasar ƙasar na samun ƙarin kujerun da za su yi takara. Domin duk da yawan da suke da shi da jurewa wajen yin zaɓe da ma harkokin siyasa, har yanzu matan Najeriya na a baya, inda cikin 'yan majalisun dattawa 109 guda huɗu ne kaɗai mata. A majalisar wakilai ma dai mata 17 ne daga cikin 'yan majalisa 360. Gimbiya Edna Azura ita ce shugabar majalisar ƙungiyoyin matan Najeriya. Ta bayyana man abin da suke buƙata.
Ka'idodin nan ne za a bi a ɗauki macen da za ta ɗauki wannan kujera. Ita ba za ta shiga zaɓe ba. Amma zaɓen nan da ake yi, kujerun da aka aje dun zaɓe tun da suna nan. Mace ma za ta iya ta sake ta shiga ta nemi wancan zaɓe.
Amma in ba a yi zaɓe ba, dimokuraɗiyya kenan ake yi ko kome? Ba za a ce naɗi ake ba kenan?
Demokradiyya ne. Domin ka gani, mata representation namu na yanzu ne yake kawo mana ciwon kai.
Da rajin da suke yi a Najeriya, akwai sama da jihohi 14 da babu mace da ke riƙe da koda mukami guda na siyasa a Najeriya. Abin da ke nuna koma baya da suke ciki shekaru 30 bayan taron mata da aka yi a Beijing na ƙasar China. Honorable Fati Abubakar na cikin 'yan siyasar da suka shiga wannan gangami.
Eh, muna neman ƙari ne saboda mun ga ƙarin nan tana da mahimmanci ga a duk abubuwan da ake yi. Idan za ka ɗauki lissafi na jama'un ƙasar nan, mata, akasarin mata su suka fi yawa. Za ka ga ana barin mata a baya saboda ba a jin muryarmu, ba a jin koke-kokenmu. To ba kuma mun fito ne mu yi jayayya da mazajen nan ba, a'a, mun fito ne mu kasance waɗanda suke taimakon su kamar inda muke taimaka masu a gida.
Akwai dai maza da yawa ciki har da masu buƙata ta musamman da suka nuna goyon bayansu ga gangamin da matan suka yi. Injiniya Kaura Joseph shine shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman a Najeriya.
Ina goyon bayan mata a ba su dama. A siyasance. In wannan an yi haka, kada a nuna babanci. Akwai wayansu mata masu zuciya kamar namiji, abu da za su yi ma Namiji ma ba za su yi ba.
To ko akwai alamun nasara a wannan fafutuka da suke ganin cewa a shekara ta 2022 an bulo da wannan ƙuduri, amma majalisar ta yi watsi da shi? Honorable Sada Soli Jibiya ɗan majalisar wakilan Najeriya ne.
Magana sauraron su an ya riga ma ya wuce wannan, tunda har aka yi ƙudurin shi dokar, aka kai ta dandalin majalisa, aka karanta ta karatu na ɗaya, na biyu, ta wuce, har aka kawo ta wannan jin gangami na jama'ar ƙasa gaba ɗaya.
Sassan tsarin mulkin Najeriya 89 ne ake sa ran yi wa gyaran fuska da suka hada da sauya ikon baiwa shugaban Najeriya naɗa shugaban hukumar zaɓe, da baiwa ƙananan hukumomin Najeriya 'yancin cin gashin kansu, da kuma batun nan na samar da 'yan sanda na jihohi. Duka waɗannan sai an samu amincewa jihohi 24 na Najeriya kafin su zama doka, abinda ke nuna sauran aiki a gaba. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya sai makwabciyarta jamhuriyar Nijar, inda wata wasiƙa ce daga ofishin ministan ilimin ƙasar ta sanar da aike jerin sunayen malaman makaranta 'yan kwantaragi da suka shiga ritaya, ganin cewa wasu sun shafe shekaru sama da 20 suna wannan aiki da zumar samun zama ma'aikata na dindindin, wanda hakan bai samu ba, kuma hakan ya zo ne a daidai lokacin da ake jiran ɗaukar wasu malaman da su ma suka shafe shekaru suna aiki na kwantaragi a matsayin ma'aikatan dindindin. Wakilinmu ne mai Salisu Bukari ya duba halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Yamai.
Shi dai wannan batu na 'yan kwantaragi batu ne da ya soma tun a shekara ta 1998, a lokacin ana kiransu malaman makaranta 'yan sa kai. Kimanin shekaru 27 kenan suna wannan aiki na koyarwa na sa kai. Sai a shekara ta 2003 aka bar batun sa kai aka koma na malaman makaranta 'yan kwantaragi, wanda su ma yau akwai waɗanda suke sama da shekaru 22 suna wannan aiki. Kuma tun a wancan lokaci da dama shekarunsu sun ja, suna nema a ɗauke su a matsayin ma'aikata na dindindin, ba su samu hakan ba. Inda bayan dogon nazari da tattaunawa ta tsakanin gwamnati da 'yan kwadago aka ba da damar su rinka ajiye wasu 'yan kuɗaɗe na ritaya, duk kuwa da cewa suna da damar janye kuɗaɗensu a duk lokacin da suka ga dama. Inda wasu aka ɗauke su a matsayin na dindindin a wancan lokaci. Ganin cewa lokaci ya tafi kuma da dama shekarunsu sun haura, ya sanya gwamnati ta fitar da jerin sunayen waɗanda za a yi wa ritaya. Kasum Isa tsohon shugaban ƙungiyar kwadago ne ta malaman makaranta.
Muna jiran dai mu ga yadda keskin za ta yi wannan sarrafa shi, kuma su nawa ne wanda ke da saura a cikin aiki na koyarsuwa wanda za a ji a musu wannan ritaya ta keskin, domin da dama sun tafi wannan shekaru, wasu ma gaban kan suka bar kwantaragi kan ba sun samu komi ba, wasu ma dan abin suka je suka amsa bai unhane su da komi ba. To yanzu idan aka ce za a musu ritaya bisa ga abin da suka aje suka yi, ina ga kuma abu ne mai amfani ƙwarai, wanda kuma ake fata a zo a ɗauke su aiki na dindindin. Ga yadda gwamnati da kwadago suke nan suna tattaunawa, zai zamanto abu alheri ƙwarai ga ƙasa kuma ga 'yan ƙasar su kansu malaman makaranta.
A fuskar ƙungiyar da ke sa ido kan wajen samar da ilimi mai inganci a ƙasar ta Nijar, ta Kowade, ta bakin shugabanta Dr. Alhaji Ahmadu Rufai Lawal, lokaci fa yayi da gwamnati za ta tantance domin daidaita wannan fanni na 'yan kwantiragi.
Dan a kawo gyara ne a tatance dan kwantaragi nawa ne ke da kwai cikin ƙasa. Shi yasa aka ce duk wanda ya kai shekara 64 za a sa shi ritaya. Tunda duk aksari waɗanda suka yi shekarun nan 64 ba mutane ba ne wanda suka fara da ƙanƙanin shekaru. Wanga zance wanda ake yi wanda za a ɗauka aiki na dindindin, wanda su matasa ne wanda suka fara suna cikin ƙurce su suka yi shekara wajen misali 15 suna yi, wannan daidai ne a ɗauka. Amma wanga lattijawa ne da girman su ne suka shiga kwantaragi.
Shi kanshi dai wannan batu na ritayar malamai 'yan kwantiragi batu ne da cewar 'yan ƙungiyar malaman makarantu da ta kamata a tattauna shi a wannan kwamiti na tattaunawa na tsakaninsa da gwamnati, wanda a cewar Isufu Sherif, ɗaya daga cikin jagororin gamayyar ƙungiyar malaman makaranta na Dynamic, labarin ya fito ne ba tare da sun kare tattaunawa a kan shi ba.
To lalle magana ce wadda mun jima muna tattaunawa bisa gare ta, a san wace hanya doka da oda suka ba da a bi wannan abubuwan bisan ka'ida. Lalle ba mu kai ga wannan tattaunawa ba a cikin kwamitin mu wanda muke yarjejeniya da gwamnati bisa ga abin da ya shafi koke-koken malaman makarantu. Sai wannan wasiƙa ta hoto tana yawo bisa yanar gizo. A hali yanzu ba mu da wani dogon bayani da za mu bisa gare ta. In Allah ya kai mu cikin wannan babban kwamiti mai yarjejeniya da tattauna da malaman makarantu da ɓangaren gwamnati, mu ɗauki abubuwan da za su iya gyara malaman makarantun nan.
Batun na 'yan kwantiragi ya koma kan waɗanda za a ɗauka a matsayin ma'aikata na dindindin Da kuma waɗanda cikin wannan kokowa har shekarunsu suka kai na yin ritaya, da ma yadda za a duba ko wasu sun cancanci samun kuɗaɗen ritaya ko kuma a'a, bincike ne da ma'aikatar kula da ajiye kuɗaɗen masu ritaya zai nunar. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
To shirye-shiryen da rahotannin na zuwa maku ne daga nan sashen Hausa na DW. A wannan makon ne zauren babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya na birnin New York zai dubi yaƙin da ake yi a Gaza, inda a karon farko wasu manyan ƙasashen yammacin duniya suka ce za su fara amincewa da Falasɗinu a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Muntaka Ahiwa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa muna.
Ƙasashen duniya da suka hada da Faransa da Birtaniya da Kanada da Belgium da Australia da Luxembourg da ma Malta na daga cikin ƙasashen da ake sa ran za su shiga cikin wasu ƙasashe sama da 145 waɗanda suka riga suka bayyana amincewarsu ga zaman Falasɗinu a matsayin ƙasa. Shirin na zuwa ne daidai lokacin da Isra'ila ke ci gaba da barin wuta a zirin Gaza, abin da hukumomin yankin Falasɗinu suka ce iya halaka mutane sama da 65,000. Waɗanda ke goyon baya dai na ganin hakan a matsayin muhimmin tabbaci ne ga haƙƙin Falasɗinawa na samun 'yancin kai, yayin da wasu ke cewa wannan kawai wani wasan siyasa ne da ba zai kai ga kawo wani sauyin a zahiri ba. Hugh Lovatt, babban mai bincike kan harkokin Gabas ta Tsakiya da ma arewacin Afirka a Majalisar Ƙasashen Turai kan hulɗa da ƙetare, ya nuna alamu na ƙwarin gwiwa.
I think it is still, as has been said, very symbolic, but
Ya ce, ina ganin kamar yadda ake cewa matakin alamu ne ake ciki. Wannan wani ƙarin tabbaci ne, musamman idan aka dubi ƙasashen da suka amince da shi wannan batu wajen ganin an samar da 'yanci da haƙƙi ga Falasɗinawa da rayuwa ba tare da mamaya ba, da kuma haƙƙin samun ƙasa tasu. Waɗannan duk abubuwa ne da muka sani. Gaskiyar kuwa ita ce Faransa da Birtaniya su ne ke faɗi, abin da ya sanya lamarin ke da muhimmanci.
France and the UK saying it is quite important.
A wannan makon wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi Isra'ila da aikata kisan ƙare dangi, tuhumar da Isra'ilar da Amurka suka ƙaryata. Suna mai cewa amincewa da ƙasar Falasɗinu to tamkar sakayya ce ga ta'addanci. Akwai ma wasu masana da ke gargaɗin cewa amincewa da Falasɗinu kaɗai ba zai kawo ƙarshen yaƙin ba, inda wasu ke ganin wannan magana ce ta fatar baki, muddin dai bata haɗu da matakai na zahiri ba, kamar ɗora takunkumi da ma ƙauracewa Isra'ila. A gefe guda kuwa ana fargabar martanin Isra'ila, inda Firaminista Benjamin Netanyahu ya yi nuni da yiwuwar mamaye ƙarin yankuna a Falasɗinu. To sai dai jakadun diplomasiya na cewa irin wannan amincewa na sauya yanayin tattaunawa, domin tattaunawar ƙasashe biyu da aka amince da su na da nauyi fiye da tsakanin ƙasa da abin da ba a amince da shi ba. Ga ƙasashen Faransa da Birtaniya, musamman matakin na iya tilasta musu sake nazarin hulɗarsu da Isra'ila.
Rahoton da Muntaka Ahiwa ya haɗa mana kenan. A daidai lokacin da Falasɗinawa ke murna da ƙarin samun ƙasashe da ke amincewa da kafuwar ƙasar tasu mai makwabtaka da Isra'ila a jajibirin taron ƙasashen duniya kan batun samun kafuwar ƙasar Falasɗinu, al'ummomi a yankin na cewa suna fatan wato a kawo ƙarshen halin da suke ciki daga yankin Gabas ɗin ta Tsakiya. Wakilinmu na yankin Mahmud Yaya Azare ya aiko mana da wannan rahoton daga birnin Alkahiran Masar.
A yau ne dai a birnin New York na Amurka ake buɗe taron ƙasashen duniya kan yadda za a tabbatar da kafar ƙasar Falasɗinu da za ta yi zaman lumana da makwabciyarta Isra'ila. Taron da ke zuwa a daidai lokacin da ake samun ƙarin manyan ƙasashen duniya, musamman ma ƙasashen yamma da suka hada da Birtaniya da Kanada da Australia da Portugal, suke ayyana amintarsu da kafuwar ƙasar ta Falasɗinu, bayan da a da suke cewa ba za su yi hakan ba har sai Falasɗinawa sun dandale da Isra'ila kan amintatta da kafuwar ƙasar tasu. To sai dai a yanzu waɗannan ƙasashen da suka gaban kansu wajen amincewa da kafuwar ƙasar ta Falasɗinu ba tare da sun jira batun dandalewar Falasɗinawan da Isra'ila ba, Sun ce sun yi hakan ne sakamakon irin ayyukan ta'annatin da Isra'ila ke yi a yankin Falasɗinawa, waɗanda kaɗan aka biye su zai yi matuƙar wuya har abada a iya kafa ƙasar Falasɗinu. Bayan ƙasar ta Birtaniya da ita ma ƙasar Faransa da ke zama memba a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya.